بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
نعم. الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta ranar Asabar wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan 3, 2026 miladiya. Zan ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan ne majalisi na 56 karatun mu na wannan sura, shine kuma majalisi na 18 a cikin wannan wata mai albarka. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 92. Kafin nan akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Mai tambaya na farko yana tambaya akan an yi magana game da sifofin munafikai, wanda aka ce daga cikin sifofinsu akwai ƙarya. Yace kuma shi Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da yawan ƙarya, kuma yana son ya daina yin wannan ƙaryar, amma kuma saboda sabo yana cikin magana kawai sai dai ya ji ya zubo ta. To bai wace hanya ya kamata ya bi? Wace hanya ya kamata ya bi don ya samu ya kuɓuta daga wannan ɗabi'a ta ƙarya? To hanyoyin kuɓuta daga ƙarya, na farko dai ya kulla niyya mai kyau. Ya kulla niyya mai kyau ta niyyar yana son da gaske yana son zai bar wannan ɗabi'a. Sannan kuma ya riƙa bi, wato ya bi abin a hankali, tunda ya zama ƙaryan ta zane masa jiki, ba zai iya rabuwa da ita lokaci guda ba. Da ka ya daina damuwa, idan ya zubo ta kawai sai ya istighfari, ya tuba, inda cikin mantuwa ne sai ya tuba ya istighfari. Ya kar ya damu cewa dole sai ya bari rana ɗaya, ya bi abin a hankali tunda ya zane masa ɗabi'a.
Ya riƙa tuna dai muraƙabar ubangijinsa, duk abin da yake yi, abin da yake faɗa, Allah yana jin sa, yana ganin sa. Ya riƙa tuna wannan. Sannan ya riƙa tuna girman zunubin ƙarya, wanda tana daga cikin ɗabi'o'i na munafiki, sannan kuma tana da laifi mai girma, babban laifi ne, wanda manzo Allah ke cewa kashe ku da ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana kai mutum zuwa ga wuta. Da haka ƙarya zunubinta mai girma ne. Sannan kuma ya riƙa yin abuta da mutanen kirki. Abuta da mutanen kirki da alaƙa da mutanen kirki yana sawa ya rage wannan ƙaryar, domin zai tasirantu da ɗabi'unsu na gaskiya, shi ma sai ya riƙa koyar gaskiya daga wajensu. Sannan komai zai ya tabbatar ya yi gaskiya, komai zai yi ya niyya, ya kuma yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi gaskiya a cikin wannan abu. To a hankali a hankali yana yi, yana tuba, yana istighfari, har Allah subhanahu wataala ya raba shi da wannan mummunar ɗabi'a. Allah subhanahu wataala ya raba shi, ya raba mu duka daga wannan ɗabi'a ta ƙarya. Mai tambaya na biyu yana tambaya akan an yi maganar zakka, ake cewa ba a bawa waɗanda suke da ƙarfi, wanda suka tsere wa abincinsu na shekara da bukatunsu na rayuwa, ba a ba su daga zakka. Sai ke cewa wai kuma sun ji wata hikaya da ake faɗa, wai Saudiya wani balarabe ya zo yana rabon zakka, sai ba wani zakka, sai ya ce a'a, ba zai karɓa ba. Sai ya ce masa, kana da rijiyar mai nawa gare ka? Ya ce bai da ko ɗaya. Ya ce to kai talaka ne, karɓi ga zakka. To wannan kisar ba wai tana nuna su ma masu kuɗi in ka haɗu da wanda ya fi ka kuɗi ya halatta in ya baka zakka ka karɓa. Ta wannan hikaya ce, kuma in aka ce ka kawo wanda hakan ta faru da shi ba za ka iya ba. Aka ce wani balarabe ne ya ba da zakkar, me sunan shi, wa aka ba, me sunan shi, duk ba za ka iya kawo ba. Hikaya ce da mutane suke kirkira don su sama wa kansu hanyoyi na cin zakka bayan ba su cancanci cin zakka ba. Amma wannan kisar ba ta da wani tushe. In ma ta inganta, a kaddara hakan ya faru, to da balaraban da shi duka jahilai ne. Shi balaraban da ya ba da zakkar da wanda aka ba dukansu jahilai ne. Ko kuna tsammanin a Makka babu jahilai? Ko kuna tsammanin a can babu jahilai ne? A can jahilan ma suka fi yawa. Zaka can ma akwai jahilai. In ma da gaske ne haka ya faru, to ya faru ne daga wanda bai ma san menene hukunce hukuncen zakka ba. Zaka abin da muka faɗa a baya wanda ka ji game da dokokin zakkar shine doka na musulunci. Wannan kuma hikaya ce daga wani balarabe da wani mutum wanda ba a san ko su wane ne ba. Ba za mu bar abin da musulunci ya faɗa wanda muka ja maka aya da hadisi muka karanta mu yi aiki da wata hikaya da wasu suka faɗa ko suka yi wanda ba mu san ko su wane ne. Mai tambaya na uku yana tambaya akan hukuncin saye da sayarwa a cikin masallaci. Me hukuncin saye da sayarwa a cikin masallaci? To saye da sayarwa a cikin masallaci haramun ne. Dan yana tambaya akwai hadisin da ya hana. Eh, haramun ne saye da sayarwa a cikin masallaci. Ana lissafa shi a matsayin sabawa na dubban masallaci, domin masallaci guri ne da aka tanade shi domin ambaton Allah da ibada da sauransu, ba wai domin kasuwanci ba. Manzon Allah ya yi hani game da yin kasuwanci a cikin masallaci, har ma ya shar'anta idan kuka ga wani yana tallata kayansa a cikin masallaci, ku yi masa addu'a ku ce la arbaha Allahu tijarataka, kada Allah ya sa wa kasuwancin ka riba. In kun ga wani yana tallata kaya a masallaci, ga kaya a saye, ku duba ku gani gashi yana nuna maka a salula, an aiko shaddodin nan, an aiko motocin nan, ai an aiko kazan nan, yana nunawa yana so ka saya. Manzo Allah ya ce ka ce masa la arbaha Allahu tijarataka, kada Allah ya sa wa kasuwancin ka riba. Amma baka iya faɗa a bayyana ba dan kar ya mangare ka, sai ka faɗa asirci. Eh, kai wannan addu'ar ka ce kar Allah ya sa wa kasuwancin ka riba. To abin da aka tanadar masa wannan hukuma za ka tabbatar da cewa yana daga cikin abubuwa na haramu. Duk da haramun ne, manzo Allah ya yi hani game da yin kasuwanci a cikin masallaci, amma idan aka kulla shi ya saye shi kuma ya sayar a cikin masallaci, to kasuwancin ya yi, ba sai an sake shi ba. An gane ko? Sai da duka sai sun yi tuba ga Allah, sai sun koma sun tuba ga Allah domin Allah ya karɓi tubansu, da duk sun yi laifi, da wanda ya saya da wanda ya sayar. Amma in an kulla cinikayyar ba za a ce to shikenan a warware shi tunda a cikin masallaci aka yi shi, Haramun ne ciniki a masallaci, don haka a warware wannan cinikin. A'a, inda ya kullu to ya kullu. Abinda ka saya ya zama mallakar ka, abinda ka sayar kuma ka riga ka sayar, amma an aikata zunubi wanda sai an yi tuba ga Allah subhanahu wataala. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala laysa 'ala du'afa'i wala 'ala al-marda, tana da alaka da wanda zamu shiga cikin ta insha Allah.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Wala 'ala alladhina
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Allah ta'ala ya ce laisa 'ala du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj. Ci babu laifi akan masu rauni idan ba su fita yaƙi ba, wala 'ala al-marda, haka babu laifi akan marasa lafiya idan ba su fita yaƙi ba, wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj, haka babu laifi akan waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba a cikin jihadi. Duk waɗannan ba su da laifi, amma da sharadi idza nasahu lillahi wa rasuli, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa. Ma alal muhsinina min sabil, masu kyautatawa babu wata hanya da za a kama su da laifi da ita. Wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinkai. Sannan ya ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Malamu ne Allah ya shi kansa da rahma ya ce laysa ala du'afa'i abin nan wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum, haka babu laifi akan waɗanda idan suka zo wajenka domin ka dora su akan abin hawa su fita yaƙi, litahmilahum ma'aka ila al-ghazwi, dan ka ɗauke su tare da kai zuwa yaƙi. Wa hum sab'atun min al-ansar, wanda ya ce su mutum bakwai ne daga cikin al-ansar mutanen Madina. Wa qila, wasu daga cikin malamai suka ce banu Muqrin, wa qila banu Muqrin batnun min Muzaina. Wasu suka ce banu Muqrin ne, wato wata kabila ce daga cikin babbar kabilan Muzaina, su ne wanda suka zo hakan ta faru da su. Waƙila, wasu suka ce ashabu Abi Musa al-Ash'ari, su ne sahabban Abu Musa al-Ash'ari, almajiran Abu Musa al-Ash'ari wanda ya taho tare da su suka karɓi musulunci. Kama fil Bukhari, ya ce kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Suka zo wajenka domin ka ɗora su akan abin hawa su fita yaƙi tare da kai. Ƙulta, sai ka ce musu la ajidu ma ahmilukum alayhi, ban samu abin da zan ɗora ku akan sa ba. Yace wannan hal, wato hal ne, ya ce wannan hal ne. Tawallau, sai suka juya baya. Yace jawabu idza, wannan jawabi ne na idza, wala alal ladina idza ma atauka. Yace tawallau jawabu idza ay insarafu, sai suka juya baya. Wa a'yunuhum tafidu min ad-dami, wa a'yunuhum tafidu, alhali idanuwansu suna kwararar da, ay tasilu, suna kwararar da, min ɗin nan ce lil bayan, min ce bayaniya, min ad-dami, suna kwararar da hawaye, hazanan ay li ajali, hazanan saboda bakin ciki, li ajali an la yajidu ma yunfiqun, ya ce saboda ba su samu abin da za su ciyar ba fil jihadi, a cikin jihadi. Yace wannan babu hanyar da za a kama su da laifi su ma. Innama sabilu ay at-tariqul al-mu'aqaba, ka karanta ta mubarata.
Sai ya zama dangan za ka karanta ta?
لما
Bismillah, karanta.
إنما السبيل على الذين يستأذنوك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Allah ya ce innama as-sabilu ala alladhina yasta'dhinunaka wa hum aghniya radu bi an yakunu ma'a al-khawalifi wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Malam Gumi ya ce kadai as-sabil ay at-tariq lil mu'aqaba, hanyar kamawa da laifi wadda za a yi musu hukuma. Yace wa ata bi innama lil mubalagha, aka zo da innama saboda mubalaga, wato kai makura fi tawkidi, saboda kai makura wajen karfafawa, lal hasab, ba wai domin iyakancewa ba. Alal ladina yasta'dinunaka, as-sabil alal ladina yasta'dinunaka, yana nan akan waɗanda suke neman izinin ka fi takhallufi, akan su zauna a gida ba tare da sun fita yaƙi ba. Wa hum aghniya, alhali su suna mawadata. Radu bi an yakunu ma al-khawalifi, sun yadda ga su kasance tare da mazauna gida. Wa taba Allahu ala qulubihim, kuma Allah ya shafe akan zukatansu, fahum la ya'lamun, da haka su ba sa sani, la ya'lamun. Yace taqaddama misluhu, ya ce wannan kwatankwacin irin wannan ayar ya gabata a baya. Sai zama dangantakar ayoyin da waɗanda muka karanta a baya, ita wannan ayar da Allah ta'ala ke cewa wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. A yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci masu rauni, uzuri akan masu rauni da marasa lafiya da talakawa wanda ba su da abin da za su ciyar, ya bayyana cewa waɗannan ya halatta a gare su su yi zaman su ba tare da sun fita yaƙi kuma ba su da laifi, amma da sharaɗi idan sun yi wa Allah da manzansa nasiha, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa. Sannan Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa idan sun yi hakan sun zama mutanen kirki masu kyautatawa, kuma ba wani da zai kama su da laifi akan haka. To a nan sai Allah subhanahu wataala ya ambaci wani kaso daga cikin waɗanda su ma an musu uzuri, an musu uzuri ba tare da sun fita yaƙi ba. Yace wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum, sai zama atfun ne alama qablahu, adafi ne akan abin da ya gabace shi, wanda ake kiransa atful khas ala al'am, adafi ne na khas ala al'am. An kawo wannan adafin saboda kula da sha'anin wannan kaso da aka ware shi daban aka ambace shi, duk da yana shiga cikin waɗancan da suka gabata, amma sai aka mayar da su kamar wani wato jinsi ne daban da ya bambanta da sauran, tare da cewa yana shiga ƙarƙashin waɗancan da Allah ya ce Allah ya jidu ma yunfiqun, wato saboda ba su samu abin da suka ciyar ba, abin la yajiduna ma yunfiquna, wala alal ladina la yajiduna ma yunfiqun, babu laifi akan waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba. Wa'annan sun shiga cikin su, inda su ma ai ba su samu abin da za su ciyar din ba ne, amma aka ware su daban aka ambace su saboda sun zo da wani yanayi na musamman. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi, ma ahmilukum alayhi. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 29 shafi na 375 ya ce hadhihi al-aya nazalat bil ijma' fi ghazwati Tabuk. Yace wannan ayar ta sauka bisa ga ijma'in malamai a yaƙin Tabuka. Ay la haraja wala ithma ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna idza ma takhallafu anil jihad. Babu laifi akan masu rauni da marasa lafiya da waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba idan ba su fita jihadi ba. Wa kadhalika la haraja wala ithma aidan ala fuqara'il mu'minin. Haka kuma babu laifi akan talakawan mu'minai alladhina idza ma atawka litahmilahum, waɗanda idan wato waɗanda suka zo gurinka, idan suka zo gurinka domin ka ɗora su akan abun hawa, dabbobin hawa, raƙuma ko dawakai, likai yakhruju ma'aka ila hadha as-safar at-tawil, don su fita tare da kai zuwa wannan bulaguro mai tsawo zuwa Tabuka. Qulta lahum ya rasulullah, sai ka gaya musu ya manzon Allah, la ajidu ma ahmilukum alayhi, Ban samu abin da zan dora ku a kansa ba, ba na samun abin da zan dora ku a kansa, balantana ku fita jihadi tare da ni. A nan abin da muke fahimta ƙarƙashin wannan jumlar cewa dokoki ne na musulunci, takalif na musulunci, suna tsayuwa ne akan samun yalwa, suna tsayuwa ne akan samun yalwa da kuma ɗauke kunci. Duk wata doka ta shari'a an gina ta akan yalwatawa, samarwa mabiya addinin musulunci sauƙi da kuma ɗauke musu kunci. Akan wannan aka gina shari'ar musulunci. An gina ta akan abin da zai samarwa al'umma sauƙi ya kuma cire musu kunci. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Abin da yake bayyana wannan jihadi, tare da cewa shine zirwatu sanamil islam, shine kololuwar tozan musulunci, amma Allah ya yafe shi daga masu rauni da marasa lafiya da waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba. Sannan muna fahimtar cewa wanda ya kasa fita jihadi da dukiyarsa ba za a yi masa uzuri ba sai ya mana da dukkan ƙoƙarinsa. Ya nemi aro bai samu ba, ya je wajen shugaba a ɗora shi akan abun hawa, an nema ba a samu ba, sannan ne yake da damar ya zamansa. Sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, an tabbatar da cewa abin da za a ɗauke shi ne babu shi, ba ya da shi, kuma babu wanda za a ba shi. To a lokacin ne in yayi zamansa yake zama baya da laifi, domin an kore laifi daga kan wanda ya kasa da sharaɗi idan sun zo wajen manzon Allah. An gane ko? Idan sun zo wajen manzon Allah sun nemi abin hawa ba a samu ba, to a lokacin ne suke da damar su yi zaman su, ba su da laifi. Amma dan baka da abin hawa sai baka je wajen shugaba ba ka nema in akwai, sai kai zaman ka a gida, to kana cikin masu laifi. Sai ka je wajen shugaba ka nemi abin hawa an ce maka babu, to a lokacin ne kake da damar kai zaman ka a gida. Sannan muna fahimtar cewa a duk lokacin da aka samu niyya ta gaskiya a wajen aikin alkhairi, to akan samu ladan wannan aikin alkhairi ko da ba a samu damar aikatawa ba. Saboda ga mu'mini nan waɗanda ba su fita yaƙi tare da manzon Allah ba, yaƙin Tabuka, saboda wani uzuri shar'antacce, sai manzon Allah ya musu bishara cewa sun yi tarayya da su a cikin lada. Hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna bil Madinati aqwaman ma qata'tum wadiyan wala sirtum sayran illa wa hum ma'akum. Qalu wa hum bil Madina? Qala na'am, habasahum al uzr. Manzon Allah ya ce a Madina akwai waɗansu mutane ba ku keta wani rafi ba ko kun ci tazaran wata tafiya face sun kasance tare da ku. Qalu, sahabbai suka ce kuma suna Madina? Yace eh, suna Madina, amma uzuri ne ya tsare su ba su fito ba. Da haka sun yi tarayya da ku a cikin lada. Wannan shi ke nuna adalci na musulunci. Duk wanda ya niyyar fita jihadi amma uzuri ya hana shi fita, to ya yi tarayya da waɗanda suka fita a cikin lada. To haka sauran ayyuka na musulunci. Duk wanda ya niyyar ba da gudunmuwa da taimakawa kuma da gaske, da lokacin ya yi sai uzuri ya gitta bai samu damar aiwatarwa ba ko bai samu damar taimakawa ba, to yana tare da waɗanda suka yi suka taimaka a cikin lada. Idan mutum yana wani aikin alkhairi ya saba yi, sai wani uzuri ya zo ya tsare shi bai samu ya yi ba, ana rubuta masa ladan wanda ya yi. Misali, wanda ya saba azumin nafila, bulaguro ya kama shi bai yi ba, ana rubuta masa ladan ya yi azumin nafila Litinin da Alhamis, ana rubuta masa lada. Wanda ya saba qiyamul layli, rashin lafiya ya sa bai yi ba, to ana rubuta masa ladan wanda ya qiyamul layli tare da cewa bai yi ba, saboda adalci irin na shari'ar musulunci. A cikin abin da aka yi na zaɓar faɗarsa da ya ce la ajidu ma ahmilukum alaihi, bai ce laisa indi ma ahmilukum alaihi ba. A cikin yin hakan akwai daɗaɗa zukatan wa'innan talakawa da suka zo suna neman abin hawa. An faɗi wannan dan a daɗaɗa zukatansu, kamar dai manzon Allah ya yi ta nema, ya yi ta nema ne, ya yi ta nema amma bai samu. An gane ko? To sai ba su amsa da cewa abinda kuke nema ɗin nan na yi ta neman sa, na yi ta bincike amma ban samu ba. Inda na samu to da na ba ku, inda na samu da na dora ku akan abin hawa.
Sai zama wannan zai fi daɗaɗa musu zakata fiye da ce ba ni da abin da zan ɗora ku a kansa. Kaga wannan ya ɗan fi kaushi kaushi da zafi zafi. To shi kuma mun abin nan musulunci, Qur'ani yana koyar da mu zaɓen kalmomi waɗanda suka dace. Suka zo wajenka kace musu la ajidu ma ahmilukum alayhi, ban samu abin da zan dora ku akan sa ba. Tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Suka juya baya alhali idanuwansu suna kwararar da hawaye saboda bakin ciki. Wannan bayani ne na asar allati tarattabat ala adami wujudi ma yahmiluhum min rawahi. Da aka rasa abin da za a dora su, to me ya faru? Sai suka juya baya suka koma gidajensu, idanuwansu suna zubar da hawaye. Ay anna haula'i almu'minina alfuqara inma tazarta lahum biqawlika la ajidu ma ahmilukum alayhi. Lokacin da ka gabatar musu hanzarinka da cewa ba na samun abin da zan dora ku akai, in sarafu min majlisika, sai suka bar majalisinka, wa ayunuhum tasilu bid-dumu'i, alhali idanuwansu suna zubar da hawaye, min shiddatil hazan, saboda tsananin bakin ciki. Li'annahum la yajiduna al-mal alladhi yunfiqunahu fi matalib al-jihad, saboda ba su samu dukiyar da za su gabatar ba a wajen abin da jihadi yake nema. Sannan ba su da rawahil allati yarkabunaha fi hal safari ila Tabuk. Sannan ba su da abin hawa da za su hau don a yi wannan bulaguro da su zuwa Tabuka. Wannan shi yasa su kuka. Wasu daga cikin magabata yake cewa haza wallahi buka'ur rijal, ya ce wannan ina rantse muku da Allah shine kukan maza, kuka irin na mazaje wanda suka amsa sunan maza. Wannan shi ake cewa kukan maza. Bakau ala faqdihim rawahila yuhmaluna alaiha ila al-maut. Sun yi kuka saboda sun rasa ababen hawa da za a dora su a kai su tafi zuwa ga mutuwa. Domin ina za su? Yaƙi. In an je yaƙin nan menene? Ko a yi nasara ko a mutu. To ba a samu abin da za a dora su ba a kai, wanda a ciki akwai yiwuwar su mutu, amma kuma suka koma suna kuka. In ba namijin maza ba, wane ne zai wannan? Ya ce fi mawatina turaqu fiha dima'u fi sabilillah. Za su hau ne su tafi gureren da jine ne suke zuba domin ɗaukaka kalmar Allah, wanda shine filin jihadi. Wa tunza'u fiha ru'usur rijali an kawahiliha bisyuf. Za su hau wa'annan ababen hawa ne domin su je gurin da ake tumɓuke wuyayen mazaje daga kafaɗinsu. Can fa za su je, da aka ce babu abin da za a ɗora su su je wannan gurin, shi da suke kuka. Ya ce fa amma man baka ala faqdi haqqihi min ad-dunya wa shahawatihi al-ajila. Yace amma wanda zai yi kuka saboda ya rasa wani rabonsa da duniya da wata sha'awarsa ta gaggawa wadda za a gaggauto masa da ita a duniya, sai ya fashe da kuka saboda ya rasa wata bazawara, sai ya fashe da kuka saboda ya nemi auren wata budurwa an kasa shi, sai ya fashe da kuka saboda ya nemi aiki bai samu ba, sai ya fashe da kuka saboda ya yi kasuwanci ya faɗi. Ya ce fa zalika shabihun bi buka'il atfali. Wannan kukansa yana kama da kukan yara in an ƙwace musu alawa su yi ta kuka. Wanne sa yana kama da kukan mata ala faqdi huzuzihim al'ajila, idan sun rasa rabonsu na duniya na gaggawa. Amma namiji yana kuka ne idan ya rasa wani aiki na da'a. Ina fata an fahimta. Sannan a nan muna fahimtar cewa waɗannan fa ba a yabe su ba saboda bakin cikin da suka yi. A an yabe su ne akan abin da bakin ciki yake nuni zuwa gare shi na ƙarfin imaninsu. An yabe su akan abin da bakin cikin yake nuni zuwa gare shi, yake alamtawa na ƙarfin imaninsu a yayin da ba su fita yaƙi tare da manzon Allah ba, saboda ba su da abin da za su ciyar, ba su da abin da za su hau. Sai zama a cikin wannan akwai shagube ga munafikai waɗanda su ba su yi bakin ciki ba da zaman su tare da mata, bal ma yarda suka yi da wannan, suka yi farin ciki. Kaga wannan sun zama akasin su. Su munafikai da ba su fita ba sai suka yi ta farin ciki, kuma suka yarda suka gamsu da wannan zaman tare da mata da tsofaffi, amma su wayannan kuka suke yi. Kaga wannan yana nuni zuwa ga ƙarfin imanin sahabbai, yana kuma nuni zuwa ga rauni ko kuma kafircin wato ainihin munafiki. Sannan a ciki akwai dalili da yake nuna cewa wato gurin samun dukiya dan a yi aikin ɗa'a da ita shi ma ɗa'a ne.
An gane, ka yi burin ka samu dukiya don ka yi aikin Allah da ita. Sannan jin bakin ciki akan rashin dukiyar da za ka yi wa Allah aiki shi ma da'a ne. Ka ji bakin ciki, kai, inda a ce ina da, ai da na yi, amma babu. To wannan damuwar ita kanta da'a ce. Tun daga su wa'annan sun koma da bakin ciki saboda sun samu, sun rasa abin da za su hau su tafi jihadi, kuma Allah ya yabe su akan wannan. To kaga wannan raddi ne akan waɗanda suke zurfafawa daga cikin sufaye da suke cewa rashin samun dukiya ga mutum, mutum ya zauna haka talaka ba komai a hannunsa, suka ce arbahu lil mar'i min wujudihi, wai ya fi riba ga mutum fiye da a ce ya samu dukiya. Suka ce wa in kana nawiyan ta'atallahi bihi, ko da ko dukiyar ya same ta ne da nufin yayi wa Allah da'a, to rashin ta shi yafi. Me dalili? Suka ce saboda akwai haɗarin ya kasa tsayuwa wajen yin da'a, sannan kuma akwai haɗarin ya kasa bayar da haƙoƙin Allah a cikin dukiyar, da aka gara ma kar a fara. To wannan maganar tasu mun fahimci kuskurenta a cikin wannan ayar. In dai har kana da niyyar ka taimaki addinin Allah dan kayi burin samun dukiya da wannan niyyar, ba laifi ba ne ba. In ka ji bakin cikin rashin ta, ga wani aikin da'an da ya kamata a ce ka ba da gudunmawa amma baka da abin da zaka yi, shi ma wannan yana daga cikin da'a. Sannan muna fahimtar cewa ayar dalili ce akan halaccin yin kuka da kuma bayyana bakin ciki a duk lokacin da wani aikin da'a ya kubuce maka. Ko da ko kana da uzuri, ko da kana da uzuri, kana da damar, ya halatta, ba laifi ka ji damuwa har ma ka kai ga yin kuka, duk da shari'a ta yi maka uzuri, in ka yi babu laifi. Sannan muna fahimtar cewa takalif na jihadi, idan ba ka da sai shugaba ya ɗauke maka, yanzu ya zama dole ka yi ne, dole ka fita. Ba ka da abin hawa, ba ka da nafaka wadda za ka yi guzuri na tafiya ka bar wa iyalinka, sai wani ya ɗauke maka ko sai shugaba ya ɗauke maka, to wannan ya zama dole ka fita. Dama ai abin da ya hana ka fita rashin ne, saboda babu ne, yanzu kuma gashi an samu, ya zama dole mutum ya fita. Sannan yana nuna mana cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sun buga mana misali mafi ƙayatarwa game da kwaɗayinsu game da abin da ya shafi, ko akan kwaɗayinsu game da abin da ya shafi jihadi da kuma neman shahada. Uzurrukansu na shari'a ko uzurrukan da shari'a ta ba su, uzurruka da shari'a ta yi musu, bai hana wasu daga cikinsu yin musharaka a cikin jihadin ba. Daga cikin sahabbai akwai waɗanda suna daga cikin ahlul azar, suna daga cikin wanda shari'a ta yi musu uzuri, amma duk da haka sai da suka fita. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Ummul Maktum. Abdullahi bin Ummul Maktum makaho ne, sahabi ne mai daraja, yana daga cikin masu yi wa manzon Allah kiran sallah. Ya buga misali mai kyau game da abin da ya shafi son jihadi, duk da baya da ido, makaho ne, amma tare da hakan yake fita, ana fita jihadi tare da shi. Duk da jihadin bai waje ba a kansa, amma in za a fita jihadi tare da shi ake fita. Wani lokacin ma shi yake cewa a bashi tuta ya riƙe. Ka san tuta ta fi haɗari. In ana yaƙi, wanda yake riƙe da tuta shi ake hari, dan da zaran tutan ta faɗi to an ci yaƙi. To shi ce ake a bashi tuta ya riƙe. Ko makaho ne, wanda har aka ce ya yi shahada ne a yaƙin Qadisiyya, yana riƙe da tuta ta musulmi a yaƙin Qadisiyya. Da akwai saɓani wajen mutuwar sauna ce suna ce a Madina ya mutu. Akwai kuma Amr bin Jamuh, shi kuma gurgu ne, gurgu ne, amma idan za a fita jihadi shi yake fita a gaban, yana cikin sojoji na gaba-gaba. Wata rana manzo Allah ya ce masa, inna Allah qad azaraka, Allah ya yi maka uzuri, kai zaman ka mana. Sai ka tambayar manzon Allah, yanzu idan aka kashe ni a wurin yaƙin nan, wannan gurguwar kafar tawa za ta taka aljanna a yau? Manzon Allah ya ce ƙwarai ko, wannan gurguwar kafar taka za ta gyaru ta koma lafiyayya ta taka aljanna. Sai ya rantse da Allah, yana cewa fa wallazi ba'athaka bil haqqi la ata'anna biha aljannata al-yawm. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, sai na taka aljanna a yau da wannan kafar. Ce insha Allah.
Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la ata'anna biha aljannata al-yawma insha Allah. Ce yau ɗin nan sai na taka aljanna da wannan kafa. Kuma haka abin ya faru. A wurin yaƙi aka kashe shi, a wannan yaƙin aka kashe shi, kuma yana cikin aljanna yanzu haka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi masa alƙawari. To da irin waɗannan zukatan ne lafiyayyu, da irin wannan azimar ne mai ƙarfi, da irin waɗannan rayukan ne tsabtatattu wanda imani ya gama cakuduwa da su, imani ya gama ratsa su, da irin wannan ne tutar musulunci ta ɗaga sama, izzar musulunci ta ƙara ɗaukaka. To haka ake so mu zamo, haka ake so mu yi koyi. A jiya ranar 17 ga watan Ramadana sahabbai suka yi yaƙin Badar. 17 ga watan azumi suka yi yaƙin Badar, suna ɗauke da azumi a bakinsu, su 313 suka yi nasara a kan kafiran Ƙuraishawa mutum 1000, tare da cewa sun ci sun ƙoshi sun cika cikinsu, amma suka yi nasara a kansu. Kamar suka zo masallaci ka kalli samarinmu ƙarfe 1 na rana a cikin kilim an yi kwanci, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan za su iya zuwa jihadi kuwa? To dole sai an sake. Allah ta'ala ya ce inna masabilu ala alladhina yasta'dinunaka, karanta ta mana. Inna masabilu.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce inna masabilu ala alladhina yasta'zinunaka wa hum aghniya radu bi an yakunu ma'al khawalif wa taba Allahu ala qulubihim fa hum la ya'lamun. Dangantakar ayar da waɗanda suka gabata, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa wato duk waɗannan da aka ambata a baya babu hanyar da za a kama su da laifi saboda musulunci ya yi musu uzuri. To a nan sai ya zama ya rage a yi bayanin waɗanda su idan ba su fita ba to za a kama su da laifi, saboda su ba sa daga cikin masu irin waɗancan uzurruka. Sai Allah ya ce inna masabilu ala allazina yasta'zinunaka wa hum aghniya. Yace kadai as-sabil, suka ce ma'ana al-uquba, kamawa da laifi da kuma yin uquba alal munafiqin, yana tabbata ne akan munafiqin allazina yasta'zinunaka fi takhallufi anil jihad, wanda suke neman izinin ka ya manzon Allah akan su yi zaman su a gida ba tare da sun fita jihadi ba. Wa hum aghniya, alhali su suna mawadata, qadiruna ala al-khuruj ma'aka lil qital, suna da ikon fita jihadi tare da kai, amma su yi zaman su a gida, su zo su nemi izinin ka dan a ba su damar zama a gida. To wa'annan su ne ake da hanyar kama su da laifi a yi musu hukuma. Wannan ayar mai daraja bayani ce game da abin da zai kasance game da al'amarin munafikai waɗanda suke zaman su a Madina ba tare da uzuri ba. Bayan manzon Allah sallallahu ya dawo daga Tabuka, za su zo su yi ta gabatar da uzurruka na ƙarya. To wa'annan ba za a yi musu uzuri ba. Ma'anansa idza kana du'afa wal marda wa man fi hukmihi la isma wala uqubata alaihim bisababi takhallufihim an al jihad. Idan ya kasance masu rauni da marasa lafiya da wanda suka amsa irin hukuncinsu ba su da laifi, ba za a yi musu hukuba ba akan dalilin zaman su a gida ba tare da sun fita jihadi ba, to fa inna sabila ay al ithma wal uquba, to lallai zunubi da kuma uquba ala alladhina yastazinunaka, yana nan akan waɗanda suke neman izinin ka fit takhallufi, su yi zaman su a gida, wa hum aghniya, alhali suna mawadata, ay yamlikuna kulla wasa'il al-jihad, suna mallakar dukkanin wasa'il al-jihad, wato hanyoyi da wasa'il na jihadi, min mali wa quwwati wa udda, ga dukiya, ga ƙarfin jiki, ga tattali, duk suna da shi, amma su zo suna neman izinin a bar su a gida. To wayannan su suke da laifi, kuma su ne wanda za a kama su a yi musu hukuma. Radu bi an yakunu ma al khawalif, wannan istinafun ne ta'lili masbuqun li mazidi mazammati, istinaf ne ta'lili wanda an koro shi dan a nuna wato ƙarin zargi a kansu, wa ta'ajjubu min dala'ati nufusihim, da kuma mamakin wato Kaskantuwar rayukansu, yadda suka mayar da rayukansu kaskantattu irin haka, wa qillati rujlatihim, da kuma ƙarancin mazantakarsu, bi annahum radu li anfusihim an yakunu tab'an lin nisa, a yayin da suka yarda wa kansu su zama mabiya ga mata. Ka annahu qila, kamar dai an tambaye su ne, ma baluhum, kamar an yi tambaya ne aka ce ma baluhum ustadanu wa hum aghniya, me yasa suka nemi izinin su zauna a gida bayan su mawadata ne? Sai aka ba da amsa aka ce radu bidana'a wadda'a, sun yarda da kaskanci ne da wulakanci, walintizami fi jumlatil khawalif, sun yarda a sa su cikin jerin gwanan mazauna gida irin mata da masu rauni, wannan kuma kaskanci ne. Ai istazanunaka fil qu'udi, sun nemi izininka na su zauna a gida, ma ghinahum wa qudratihim ala alqital, tare da wadatarsu da ikon da suke da shi na su yi jihadi, amma suka nemi a ba su damar su zauna a gida, bi khuluwi qulubihim min al-iman, saboda wofintuwar zuciyansu daga imani, babu imani a cikin zakata, wa li suquti himmatihim wa jubnihim, domin kuma wato rugurgujewar himmarsu, sannan kuma da kuma tsoronsu da suke da shi. Radu li anfusihim an yabqaw fil Madinati ma al khawalif min an-nisa'i was-sibyan wal ajaza, sun yarda wa kawunan su su zauna a gida a garin Madina tare da mazauna gida kamar mata da yara ƙanana da kasassu. Don haka wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun, sai Allah ya shafe zukatansu, don haka su ba sa sani. Wannan bayanin ne bi su'i masiri, bayani ne game da munin makomarsu. Au aiwa bi sababi hadha al-israr ala an-nifaq wa tamadi fil fusuq wal isyan, ta dalilin wannan dogewa akan munafurcin da kuma shudewa a cikin fasikanci da sabon Allah, khatama Allah ta'ala ala qulubihim, sai Allah ya shafe zakatansu, uqubatan lahum, saboda uquba gare su. Fahum la ya'lamuna su'a aqibati taqallufihim 'an al-jihad ajilan wa ajilan, daga su ba sa sanin munin ƙarshen makomar rashin fitar su jihadi duniya da lahira, ba su san wannan ba. Inda sun sani to da ba za su yadda ba. Inda sun san mummunar aƙiba, mummunan ƙarshe, munin makomarsu a duniya da lahira ta dalilin barin jihadi, da ba za su bar shi ba. Amma rashin sani shi ya janyo musu wannan. Wala ma yafutuhum bidhalika min masalihid dunya wal akhirah, ba su san abin da zai kubuce musu ba ta dalilin barin jihadin nan na maslahohin duniya da lahira, ba su sani ba. Ba san cewa duk wata maslaha su ta duniya tana ƙarƙashin jihadin nan ba ne. Ba san cewa duk wata maslahan su ta lahira tana ƙarƙashin wannan jihadin ba ne. Wannan jahilcin shi yasa suka yadda su zauna a gida tare da mata. Yace ya taziruna ilaikum idza raja'tum ilayhim.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce ya'taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad anba'ana Allahu min akhbarikum wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ya'taziruna ilaykum fit takhallufi, suna neman uzuri zuwa gare ku, suna gabatar muku da hanzarinsu game da kin fita jihadi, idza raja'tum ilayhim, idan kun dawo zuwa gare su, idan kun dawo daga yaƙin Tabuka kun komo wajen su Madina. Idza raja'tum ilayhim min al-ghazwi, idan kun dawo zuwa gare su daga yaki, qul lahum, ka ce musu ya manzon Allah, la ta'taziru, kada ku kawo wani uzuri, lan nu'mina lakum, ba za mu taɓa yin imani da ku ba, ay lan nusaddiqakum, ba za mu taɓa gaskata ku ba. Kan nabba'ana Allah min akhbarikum, hakika Allah ya ba mu labarin ku, ay akhbarana bi ahwalikum, Allah ya ba mu labari game da halayyarku. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, kuma da sannu Allah zai ga aikin ku da manzansa. Summa turadduna Bil ba'thi, sannan a mayar da ku ta hanyar tashin ku bayan mutuwa, ila alimul ghaibi wash shahada, zuwa ga masanin gaibi da kuma abin da yake bayyane, ai Allah, ana nufin Allah. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Fa yujazikum Allahu alaihi, Allah ya saka muku akan sa. Ce zamo wannan labari ne Allah subhanahu wataala yake ba mu game da abin da wa'annan munafikan za su gaya wa muminai a lokacin da muminai suka dawo daga yaƙi suka iske su a gida. Ay anna haula'i almunafiqina almutakhallifina 'an al-jihad ma qudratihim alayhi, wa'annan munafikan da suke zaman su a gida suka ki fita jihadi tare da cewa suna da ikon fita, sayataziruna ilaykum, za su zo su yi ta gabatar muku da uzurruka, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, idza raja'tum ilayhim min Tabuk, idan kun dawo wajen su daga yaƙin Tabuka, bi an yaqulu lakum mathalan, alal misali su riƙa cewa inna qu'udana fil Madinati wa adama khurujina ma'akum kana lahu mubarraratuhu alqawiyya. Rashin fitar mu yaki da kuma zaman mu da muka yi a Madina, muna da uzurruka masu ƙarfi, shi yasa da haka fala tu'akhidna, kada ka kama mu da laifi. Fala tu'akhiduna, kada ku kama mu da laifuffuka, kada ku kama mu da laifi. Za su zo su riƙa faɗar irin wa'annan maganganu. Sai zama jumlar mai daraja, wato tana daga cikin al'amba allati anba Allahu biha nabiyahu, labarai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya labarta wa annabinsa game da halayyar munafikai da abin da za su faɗa tun kafin su faɗa, abin da za su gaya wa muminai idan sun dawo. Wanda wannan yana nuni zuwa ga cewa ayoyin ko ayar ta sauka ne a lokacin da manzo Allah yake kan hanyar dawowarsa zuwa Madina. A lokacin da yake kan hanyar dawowarsa zuwa Madina, idan kun iso Madina to ga abin da za su gaya muku. Kuma da suka iso Madina kuma suka faɗi abin da Allah ya ce za su faɗa, wanda wannan yake tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi cewa annabi ne ana yi masa wahayi. Qul, ka ba su amsa, ka ce la ta'tadiru, kada ku gabatar da wani uzuri, lan nu'mina lakum, ba za mu taɓa gaskata ku ba. Wanda wannan ibtalun ne li ma'aziri, ana rushe dukkan uzurrukan su, wa talqinu min Allah ta'ala li rasulihi bir radd alladhi yakhlusu alsinatahu. Sannan talqini ne daga Allah zuwa ga manzansa. Allah ne ya lakkana wa manzan Allah abin da zai gaya musu, wanda zai sa su kame bakin su su yi shiru. Ay qul lahum ya rasulullah, ka gaya musu ya manzan Allah, inda ma ya'taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhi, a lokacin da suka zo suna gabatar muku da hanzari idan kun dawo gurin su, qul lahum, ka ce musu, da'ukum min hadhihi al-ma'azir al-kadhiba, ku ƙyale mu daga waɗannan uzurruka na ƙarya, wala tatafawwahu biha amamana, ku daina furta su a gaban mu, fa innana lan nu'mina lakum, ay lan nusaddiqakum, mu ba za mu gaskata ku ba, lan nusaddiqa aqwalakum fi i'tizarikum al-kadhib, ba za mu gaskata maganganunku ba game da uzurrukan ku na ƙarya. Me yasa? Qad anba'ana Allah min akhbari, haƙiƙa Allah ya ba mu labari, haƙiƙa Allah ya sanar da mu game da labarin. Ai qad akhbarana Allah bi asrarikum ayyuhal munafiqun, Allah ya sanar da mu sirrukan ku ya ku wa'annan munafiqin. Wa alimna kadibakum fi i'tizarikum, mun riga mun san ƙaryar ku game da uzurin. Muhammad Rashid Rida a cikin tafsirin sa Al-Manar, juz'i na 11, shafi na 4, ya ce walam yaqul nabba'ani, manzo Allah bai ce kad anba'ani Allah, sai ce kad nabba'ana Allah. Yace wa huwa sallallahu alaihi wasallam al-munabba'u min Allah wahdahu, alhali shi manzon Allah shi kadai ne Allah yake ba wa labari, shi kadai ne Allah yake saukarwa wahayi, amma kuma ya ce kad anba'ana. Yace li anna al-murada annahu amarahu an yunabbi'a bidhalika ashabahu. Yace saboda manufar wannan, saboda shi Allah da ya bashi labarin, to ya umurce shi ya gaya wa sahabbansa wannan labarin. Kaga su ma sun sani ke, kamar labarin nasa ne a karon farko, sannan ya isar da shi zuwa ga sahabbansa. Walai makun hadha an-nabu khassan bihi, daka wannan labarin bai keɓanta ga manzon Allah shi kadai ba. Wa i'tizaruhum lil jami', sannan uzurinsu da suke gabatar wa kowa da kowa su munafikan, ai ba manzon Allah kadai suka je suna gabatarwa da hanzari ba. Ta aka ya'taziruna ilaikum, Wato ga annabin da sahabbai gaba ɗaya suka zo suna gabatar da uzurruka na ƙarya. Wa i'tizaruhum lil jami' yaqtadi an ya'lamu anna al jami'a alimuna bima fadahum Allah bihi. Wannan yana hukunta cewa sun san cewa kowa da kowa yana da labarinsu, saboda Allah ya riga ya tona musu asiri. Shi yasa ake kiran sunan surar Al-Fadiha, mai tonan asiri, haka ake kiranta. Allah ya tona asirinsu. Wa in kana al-muballighu lahum huwa ar-rasul, wa in kana al-muballighu lahum huwa ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Ina yan agajin? Wa in kana al-muballighu lahum huwa ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam bima lahu min ar-riyasa, ko da ko ya kasance wanda yake isar musu da saƙon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da yake tare da shi na shugabanci, wa ma li khabarihi min athiqati allati la yashku fiha ahad, da abin da yake tare da labarin manzon Allah na siqa wanda ba wanda yake kokonto game da maganarsa, wa ta'siru alladhi yuhsabu lahu kullu hisab, da kuma tasirin maganar manzon Allah wanda ake masa tsammanin dukkanin tsammanin samun shari'a, fa huwa min qabil at-tablighat ar-rasmiyya al-ulya. To ya kasance umarni ne ko labari ne da ya zo daga wato ainihin daga shugabanci ta sama, kamar labari ne wanda aka faɗe shi a gwamnatance, as-sadirati anil muluki was salatin, irin labarin da yake bijirwa daga shugabanni da sarakuna da jagorori. Da kaunahu asamma wa a'la, ya ce ƙyale batun cewa shine mafi ɗaukaka a cikin shugabanni gaba ɗaya, li'annahu naba'ur rasulil ma'sum, saboda labari ne na manzan nan ma'sumi anillahi azza wa jalla, wanda ya isar da shi daga Allah mai girma da ɗaukaka. Shi yasa ce qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, hakika Allah ya ba mu labarin ku. Anan akwai hujja game da kin karɓar uzurin wanda an san cewa makaryaci ne. Duk wanda an jarabce shi da ƙarya ɗaya, biyu, uku, an san cewa tataccen makaryaci ne, to idan ya zo ya gabatar da uzuri ba laifi dan an ƙi karɓa. An gane wannan? Ba laifi dan an ƙi karɓa. Wanda ba a san shi da ƙarya ba shine yake zama kuskure in ya faɗi magana a ƙi karɓa ba tare da an kuma tabbatar da cewa ƙarya ne ko gaskiya ba ne. Shi yasa ƙarya take da illa. Idan mutum ya saba ƙarya, sai ya faɗi gaskiya ma kuma sai a ƙi yarda, sai ya faɗi gaskiya kuma sai a ƙi yarda. Idan mutum ya zamo ya saba ƙarya, maƙaryaci ne, an jarraba shi da ƙarya, an titsiye shi da ƙarya ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ƙarya ta zamo al'adarsa, to idan ya zo ya gabatar da uzuri ba laifi idan an ƙi karɓa, babu laifi. Ina fata an fahimta. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, da sannu Allah zai ga aikinku da manzansa. Ai wa sayarallahu wa rasuluhu amalakum ayyuhal munafiqun, Allah da manzansa da sannu za su ga aikinku ya ku munafikai fi duniya, a nan duniya. Wa yazharu sidqukum aw kadhibukum fi tawbati min an-nifaq, sannan gaskiyanku ko ƙaryanku ya bayyana game da tubanku da kuka ce kun yi daga wannan munafircin. Da sannu za mu zura ido. Ibn Mas'ud ya ce man qala la ilaha illallah la nusaddiquhu hatta yusaddiqahu amaluhu. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ba za mu gaskata shi ba har sai idan aikinsa ya gaskata shi. Za mu tsaya mu zura ido mu kalli aikin ku da kuka ce kun tuba, da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Ibn Ashur a tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 7 ya ce jumlatu wa sayara Allahu amalakum atfun ala jumlati la ta'taziru. Yace adafi ce akan jumlar la ta'taziru, ay la fa'idata fi i'tizarikum, ba wata fa'ida na wani gabatar da hanzarinku cewa kun tuba ku ba munafikai ba ne, ba fa'ida. Fa in khashitumul mu'akhadha, idan kun ji tsoron a kama ku da laifi, fa amalul khaira lil mustaqbal, to ku aikata alkhairi nan gaba. In kun aikata alkhairi fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, da sannu Allah da manzansa za su ga aikinku in ahsantum, in kun kyautata aikin. Sai ce fal maqsud fathu babit tawbati lahu, abin nufi buɗe musu kofan tuba. Ana buɗe musu kofan tuba ne a fakaice. Wa tanbihu ila al makinati min istidraki amri, da kuma fadakarwa game da su yi ƙoƙari su riski al'amuransu. Suna da wata dama da za su yi amfani da wannan damar su riski al'amuransu a baya da ya kubuce musu a baya.
Imanin nan da ya kubuce musu, su yi ƙoƙari su riske shi tun lokaci bai kure musu ba. Yace wa fi zalika tahdidun bil wa'idi in lam yatubu. A cikin wannan akwai tsoratarwa wato game da azaba idan har ba su tuba ba. Ibn Taymiyya ya ce lam yuzkar al mu'minun fi qawlihi ta'ala wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Yace ba ambacin mu'minai ba, ba a ce wal mu'minun ba, li'anna hadha khitabun lil munafiqin, saboda magana ce da ake fuskantar munafikai da ita. Wa hum lam yakunu abin nan yutli'una al mu'minina ala ma fi butuni, wanda kuma su su kasance suna tsankayar da mu'minai akan abin da yake ɓoye a cikin zukatansu. Abin da yake ɓoye a cikin zukatansu Allah ne ya sani da manzansa. Shi ma manzan yana sani saboda Allah ne yake sanar da shi. Amma su mu'minai ba lallai sun san wannan ba, galiban su su san wannan ba. Shi yasa aka ce wanda zai ga aikin naku shine Allah wanda ya san abin da yake cikin zukatanku, da manzan Allah wanda Allah yake bashi labari game da abin da yake cikin zukatanku. A nan muke fahimtar cewa ashe shi aiki shine ma'aunin gaskiya da ƙarya. Aiki shine ma'aunin da za a gane gaskiyar mutum ko ƙaryarsa, ba mujarradin faɗin baki ba, ba surutun baki ba, mu kaza ne, mu yan kaza ne, mu ne masu kaza. Surutu da baki kowa ya iya. Baki har a gaban Allah ƙarya yake, har a gaban Allah baki yana ƙarya. Mushrikai za su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi ya Ubangiji mu ba mushrikai ba ne. A gaban Allah suke faɗar wannan, har a gaban Allah baki ƙarya yake. Ashe ba abun ba faɗa da baki ba ne yake sa a gane gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa, aiki. A kalli aikinka, a ga aikinka ya dace da abin da bakinka yake faɗa. Sannan a ciki akwai irshadi, akwai shiryarwa zuwa ga cewa baya dacewa ga wani ya tsarkake aikinsa, ya ce ai mu ne na ƙwarai, mu ne kaza, mu ne kaza. Ya tsarkake kansa, ya tsarkake aikinsa. Abinda ake so ya fawwala al'amarinsa zuwa gawa, zuwa ga Allah. Duk abin da za ka yi ka fawwala zuwa ga Allah. Ba laifi ka ambaci hanyar ƙwarai, wannan hanyar ita ce hanyar kirki saboda dalili kaza, dalili kaza. Amma ni ne na ƙwarai, ni ne na fi kowa, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, aiki na shine daidai, na kowa ba daidai ba ne, kana tsarkake kanka. To wannan kuskure ne. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawuna. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan kuma za a mayar da ku zuwa ga masanin gaibi, masanin abin da yake ɓoye, wash shahada, da kuma masanin abin da yake sarari a fili ana ganin sa. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ay summa turja'una ayyuhal munafiquna ba'da mautikum ila Allah alladhi ya'lamu kulla sirrin wa alaniyatin wa zahirin wa batin. Sannan daga ƙarshe za a mayar da ku ya ku munafikai bayan mutuwarku zuwa ga Allah nan wanda ya san dukkanin sirri da abin da yake bayyane, ya san abin da yake zahiri da baɗini. Fa yukhbirukum bima kuntum ta'malunahu fid dunya, sannan ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikata shi a duniya, min khairin aw shar, na alkhairi ko kuma sharri, wa yujazikum alayhi, kuma ya sakanka muku akan wannan. Anan ana tabbatarwa Allah al-af'al al-ikhtiyariyya, ana tabbatarwa Allah ayyuka da yake yin su bisa zaɓi, alwaqi'a bi mashi'atihi ta'ala wa qudratihi, irin aikin da suke faruwa da wato tare da mashi'arsa da kudurarsa. Shi yasa aka ambata masa wa'annan sifofin, kira shi alimul ghaib wa shahada fa yunabbi'ukum, sai in kun je can sannan zai ba ku labari. Ya nuna a yanzu bai ba su labarin ba, sai idan sun je can ne a ranar gobe kiyama, a lokacin ne zai ba su labari game da abin da suke aikata. Da shi Allah subhanahu wata'ala yana yin ayyuka a lokacin da yayi niyyar yin aiki. Ana tabbatarwa Allah sifatul af'al al-ikhtiyariyya, sifofi na aiki wanda Allah yake yin su bisa zaɓi, wanda suke faruwa da mashi'arsa da kudurarsa, wanda masu bin aƙidar ash'ariyya da maturidiyya, mu'tazila da kuma jahmiyya da sauransu duk ba su yarda da wannan ba, wanda ahli sunna ne suke kan wannan aƙidar. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan aƙidar. Za mu tsaya daga nan da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya ba mu lada kurakurai, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya wa.